لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Don Matasa. Shirin Don Matasa, kamar yadda muka sani, shiri ne da yake tattauna al'amura da suka shafi rayuwar matasa da ba su shawarwari akan abubuwan da su amfanar da su a rayuwarsu. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, mukan gayyato masana akan rayuwa da masu fashin baki akan harkoki na rayuwa ta yau da kullum, kama daga malamai da sauran mutane masu matsayi a cikin al'umma. A yau ma a cikin wannan shiri namu muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu masu mahimmanci a wannan shiri namu na yau, wanda shine Malam Ibrahim Imam. Malam Ibrahim, muna maka maraba da zuwa wannan shiri namu na Don Matasa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko Malam Ibrahim, masu kallon mu za su so su ji takaitaccen bayani akan tarihin rayuwarka a taƙaice.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kafin na ce komai, na farko ina miƙa godiya ga waɗanda suka ɗauki nauyin gabatar da waɗannan shirye-shirye na wannan gidan TV wato Wisal. Da fata Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya karfafe su. Ni dai sunana Ibrahim Imam Shehu Gwandu. An haife ni a garin Jos, kuma a nan na yi karatuna na firamare har zuwa secondary. Na kuma fara karatun jami'a nan jami'ar Jos. Ban jima ba kuma na koma Sokoto, inda na yi karatu na Common and Islamic Law. Ban karasa ba shi ma, sai Allah ya sa na wuce zuwa jami'ar Islamiyya ta Madina. Na yi karatu ɓangaren shari'a shekara 4, sannan daga bisani kuma na yi karatu a ɓangaren wato alƙalanci shekara 1. To daga nan kuma
Ma'ana bayan ka kammala digiri kenan.
Bayan na kammala digiri kenan, sai na ɗauki diploma wato na alƙalanci. Daga nan kuma PGD Ana kiran shi postgraduate diploma.
Kamar irin PGD kenan da ake cewa ko?
Daga nan kuma da na koma gida, na samu kaina cikin harka ta da'awa, karantarwa. Na yi aiki a makarantar Al'iman shekaru kamar 2 zuwa 3.
Al'iman College.
Al'iman College. Daga nan kuma na koma makarantar Albayan, wanda har yanzu na karantarwa a nan wajen, kuma ni ne shugaba na makarantar Albayan Islamic School da take Jos. Sannan kuma ina limanci a masallacin Juma'a babba da yake wato NIPS, National Institute for Policy and Strategic Studies da ke Kuru. Makaranta ce ta horas da manya-manyan ma'aikata dangane da abin da ya shafi jagoranci na ƙasa da sauransu. Sannan ina tare da kuma hukuma alhazai wajen gabatar da ayyuka na jagorantar da alhazai da nuna musu abin da ya kamata na aikin ibada.
Na'am, hukumar alhazai ta jihar Jos kenan, Plateau, na'am.
Ta jihar Plateau. Kwarai da gaske.
To alhamdulillah, malam, Allah ya sanya albarka cikin wannan rayuwa, kuma Allah ya daɗa jagora.
Amin. Amin.
Lallai muna farin cikin kasantuwa tare da kai a cikin wannan shiri namu na yau na Don Matasa. Kamar yadda muka gabatar a farko, wannan shiri namu na Don Matasa shiri ne na musamman da wannan gidan TV na Wisal ya keɓance shi domin tattauna al'amura da suka shafi rayuwar matasa, Kama daga bankaɗo matsaloli da suka addabi matasa da kuma ba su shawarwari akan yadda za su fuskanci waɗannan matsaloli da kuma ma shawarwari akan ci gaban rayuwarsu baki ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, Malam Ibrahim, na san masu kallon mu za su so ma su ji bayani akan waye matashi, don na san ba mamaki za a iya samun fahimta mabambanciya tsakanin mutane akan tantance waye matashi.
To, alhamdulillah, lallai Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda yake mahalicci, kuma da ya tashi halitta, Allah Maɗaukakin Sarki farkon halitta dai shine Annabi Adam, kuma Annabi Adam sai da ya bi mataki mataki. Farko Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana sura ta halittar Annabi Adam. Allah yana maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Suratul Mu'minun: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Lalle wannan yana nuna cewa ashe akwai wani mataki mataki da wato ɗan adam yake bi kafin ya kai inda yake. Kuma wannan matakin ya fara tun daga mataki na farko na shi halitta Annabi Adam daga ƙasa, wanda daga baya kuma aka samu halitta ta mutum wanda jinsi ne na Annabi Adam, tun daga ƙwayan mani har lokacin da zai zama tsoka, ya zama jini, ya zama nama, sannan kuma a zo a lulluɓe shi a mishi kashi da haihuwarsa. Sannan kuma a hakan bayan fitowar shi duniya, wannan kafin ya shigo duniya kenan, bayan shigowar shi duniya kuma akwai matakai matakai wanda lallai mutum zai bi su har kuma ya koma zuwa ga Allah, saboda rayuwar tana tafiya ne kamar wato abin da ake kira rotini ne, wato zuwa ne da za a je a kewayo a koma zuwa ga Allah, zagaye ne, inda aka fara ɗin nan za a koma.
Ana zagaye ne.
Kuma shi yasa ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun ambaci waɗannan matakai, yana nuna cewa lallai ashe waɗannan matakai suna da wani muhimmanci, domin duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki kaga ya ambace shi a cikin littafinsa, Allah shine mahalicci, to akwai hikima na ambatansa. Cikin wasu ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana waɗannan matakai. Daga ciki akwai ayoyi cikin Suratul Rum, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Wannan da'af na farko mani ne wanda yake ma'in mahin ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutum wato bayi da ƙarfin komai. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, wato ya kai shi matakin da ya samu ƙarfi, shine mataki na wato tashin mutum. Daga nan mutum yake fara tashi.
Sannan lokacin da yaro ke
Yawwa, yaro ya fara tasowa, daga nan ake kiran shi matashi. Duk da yake kalmar tana zuwa cikin Larabci kamar a kira shi wato fatan. In gane ko? Wani mawaƙi yana cewa: wayan sha'u nashi'ul fitiyani fina ala ma kana awwadahu abuhu. Saboda haka mutum yakan taso tasowa wato yanda wato yake tashi a cikinmu. Da haka duk wanda yake tasowa, abin da yake tashi ana kiran shi fatan. Don haka wannan wani mataki ne na rayuwa da lallai wanda Allah ya mishi tsawon rayuwa sai ya taka wannan matakin ba tare da ƙetare shi ba. Don haka mataki ne mai muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Banda nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata haka na wata sura, wato Suratu Ghafir: huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Kaga shi ma wannan matakan ne. Daga tifl, wato shine yaro wanda yake ƙarami, thumma litablughu ashuddakum, summa litakunu shuyukha, bayan kun kai wannan mataki wato na cika na samartaka da girma, har lokacin kuma da za ku kai mataki na tsufa. Tunda haka rayuwar take tafiya. Don haka waɗannan ayoyi da suka zo suna nuna mana lallai akwai halitta kenan, akwai matakai matakai na rayuwa da Ɗan adam sai ya bi su.
ɗan adam yakan bi.
Kuma a cikin wannan matakan shine muka ɗauko ɓangare guda ɗaya, wanda wannan ɓangare na ɗaya ɗin yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar mu, domin ƙalubale da yake fuskantar wannan ɓangare da kuma ganin cewa idan aka samu wannan ɓangare ya gyaru, to yawanci damuwoyi da suke damun al'umma za su iya ƙarewa.
Na'am, to alhamdulillah, duk da dai abin da ya shafi muhimmancin wannan mataki a rayuwar ɗan adam mun keɓe mishi gaba ta musamman da za mu tattauna sosai a kan shi. To amma Malam Ibrahim, jama'a da dama za su so su yi tambaya, shin akwai wasu shekaru ne misali da aka ƙayyade Wanda tsakanin waɗannan shekarun na rayuwar ɗan adam, idan mutum yana waɗannan shekarun shine za a kira shi matashi, ko dai ya abin yake?
Wato ana iya cewa akwai shekaru da suke ƙayyadaddu da ya shafi matashi. Shine wato daga lokacin da yaro ya kai shekaru na yaye, ya fara barin waɗannan shekaru, ya fara sanin menene daidai da ba daidai ba, wanda mafi yawancin malamai ko na fiƙihu ko malamai a shari'a suna kiran shi da sinnu tamyiz. Wato shekaru da yaro yake iya sanin daidai da ba daidai ba, Yawa, tantance al'amura, wanda mafi yawanci sukan gina shi akan daga shekara 7, wasu ma ƙasa da haka, ya dangana da irin baiwa da Allah ya ma shi wannan yaro.
Tantance al'amura. Da kuma kila yanayin al'ummar da mutum ya taso a ciki.
Da kuma da irin al'ummar da ya taso a ciki.
Na'am.
Saboda haka waɗannan suna da tasiri ga irin wannan shekarun nasa. Saboda haka daga wannan shekarun har lokacin da zai kai shekaru na cika, na girma, na zama mutum, wanda shi ake kira bulugul ashad, wanda wasu malamai sukan iyakance shi da shekara 40 saboda wasu dalilai ga cikin ayoyin Alkur'ani, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, sai suka ce har ya kai shekara 40 shine cika na bulugul ashad. Don haka wannan tsakanin tun daga sinnu tamiz har zuwa wannan shine ake kira da matashi.
Matashi, na'am.
Kuma kusan a rayuwar ɗan adam wannan lokacin shi yake da tsayi a cikin rayuwarsa gaba ɗaya, ya fi kowanne tsayi.
Na'am, to alhamdulillah. Kuma wata ishara da zan so in yi a daidai wannan gaba, kalmar matasa a yarenmu na Hausa, wato kamar kalma ce kenan da ta ƙunshi mace da namiji, saɓanin kalmar saurayi. Dan idan aka ce saurayi kamar ya taƙaita ga namiji kenan. Yawa, don wani lokaci wasu sukan haɗa tsakanin samari da matasa.
Samari da matasa, haka ne.
Yawa, idan aka ce samari kaga kamar kenan ya taƙaita Maza kawai, yawa.
Ana nufin maza kawai.
Amma idan aka ce matasa ya shafi mace da namiji gabaki ɗaya.
Maza da mata.
Saboda haka shirinmu na Dan Matasa ba wai kawai ya taƙaita ba ne ga maza, har da ma 'yan uwa mata.
Kwarai da gaske.
Na'am. To Malam Ibrahim, mun ji me ake nufi da matashi, kuma daga wasu shekaru ne rayuwa ta marhala ko kuma ta matakin matashi yake farawa. Wannan mataki na rayuwa tabbas mataki ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Wani irin bayani za ka mana akan muhimmancin matakin matasa a rayuwar ɗan adam?
Wato hakikatan mataki na matasa yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, kamar yadda na faɗa a baya na farko cewa shine matakin da ya fi tsayi a cikin rayuwar mutum.
Na'am. Na'am.
Wato idan muka duba yatsun hannunmu ɗin nan, wasu sukan buga misali cewa daga aihuwar mutum lokacin zuwa lokacin da zai kai cikan shi, sai a kwatanta shi da wannan yatsan da wannan, kaga nisan su yana nuna cewa akwai rata mai nisa.
Na'am. Manuniya kenan.
Amma daga lokacin da ya kai cika ɗin nan zuwa ga wannan, kaga ba ta da yawa.
Na'am, ma'ana daga ɗan yatsa na manuniya zuwa na tsakiya.
Daga nan zuwa ƙasa kuma ba ta da yawa. Yawa, daga wannan babba zuwa na manuniya zuwa na tsakiya zuwa wannan.
Eh, na'am.
Saboda haka in ka duba ratan da ke tsakanin wannan zuwa wannan shine ratan da ya fi yawa. To kaga
Ma'ana tsakanin ratan da yake tsakanin babban ɗan yatsa da manuniya.
babban yatsa da kuma mai nuni ɗin nan. To hakikatan wannan shine za mu iya ɗauka a matsayin wannan rayuwa ta matashi, dan ya ɗibi mafi kashi biyu na uku na cikin rayuwar mutum kusan a nan take.
Eh, shi yafi yawa. Rayuwa ta matashi, na'am. Na'am.
Saboda haka shi yasa wannan ɓangare na rayuwa yake da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Sannan kuma idan muka koma wato shi matashi ko matasa, a rayuwarsu da tana da muhimmanci ga al'umma, domin duk al'ummar da aka ce matasansu wato sun kafu, to wannan al'ummar ana mata hasashen cewa tana da alama na ci gaba.
Na ci gaba, na'am.
Saɓanin inda za a ce matasan nasu babu su ko kuma sun ƙare, to wannan yana nuna cewa ko sun lalace, yana nuna cewa al'umman ba ta da wato asalin ci gaba, gabanta ba mai kyau ba ne.
Ko sun lalace. Na'am. Na'am.
Wato mustakbalinta zai zama kusan ba a kyautata mishi zato.
Na'am.
Shi yasa a wajaje da yawa za mu samu Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wasu misalai daga cikin irin wannan matasa, wanda lokacin da suka gyaru kuma abubuwa sai ya zama sun canja saboda muhimmancin su a cikin rayuwa.
Na'am. Na'am.
Da yawa za ka samu ana kan wani abu, matasa sukan zo sai ka ga sun canja ma wannan abin salo, sun canja mishi tafiya.
Ɗaya da gaske. Na'am.
Sai ka ga kuma waɗanda suke gaban su suna ganin kamar sun kawo musu wani sabon abu ko sabon canji ko saɓanin abin da su suka sani.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan muka ɗauki misali na Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya zo kiran mutanen shi, ya kira su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, da ya aikata abubuwan da ya aikata, da aka zo ana tambaya wa ya aikata wannan abin, sai suka ce sami'ina fatan
Na'am. Na'am. Na'am.
yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai mun ji wani matashi yana ambata su, wato mummuna ambato, gumakansu kenan da ya je ya sassara.
Ibrahim. Na'am. Ma'ana gumakansu da ya je ya sassara. Na'am.
To da suka fara tashin tunanin waye zargi zai fara hawa kan shi, sai suka yi zargin shi domin sun san shi yake da wato wani ra'ayi saɓanin nasu, wanda a koda yaushe aka zo sai a ce ai ya zo da sabon ra'ayi, wanda kuma haka ne ya yi ta faruwa a wasu al'ummomi daban-daban.
Na'am. Na'am.
Misali kissar Ashabul Kahf, wasu samari ne ko wato matasa, duk da yake an ce samari matasa, matasa suka taso suka canja wato yanayi na wannan al'umma na akan abin da ake na bautan gumaka da wasu Allah, suka koma suka ce a'a.
Matasa. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ce innahum fityatun amanu bi rabbihim.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga sai ce wasu matasa ne wanda suka ba da gaskiya da Allah mahaliccinsu.
Na'am, ma'ana ƙissar waɗannan bayan Allah da Allah ya ambata cikin Suratul Kahfi.
Wannan bayan Allah da Allah ya ambata cikin Suratul Kahf, wanda surar ta sauka a kansu, kaga matasa ne kuma sun canja gaba ɗaya yanayin yanda al'umma wato da suke a kai.
Na'am. Eh, na'am. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Duk da cewa al'umma gaba ɗaya sun ƙi su, amma su sai suka tsaya ɗin. Wannan ya nuna muhimmancin su.
Suka jajirce akan wannan manufa tasu.
Suka jajirce, suka haƙura, kuma har Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da abin da suke tsammani.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan yana nuna cewa lallai rayuwar matasa tana da muhimmanci ga al'umma, kuma matasa suna iya canja al'umma cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki, musamman in sun samu cikakkiyar tarbiyya wanda zai zo a gaba insha Allah.
Na'am. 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 To alhamdulillah, muna fatan Allah ya azurta mu da matasa masu wato hoɓɓasa da kuma ƙarfin zuciya da son alkhairi waɗanda za su kawo ci gaba da kuma canji cikin al'ummanmu.
Amin. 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 Na'am. Amin.
Malam Ibrahim, mun ji cewa rayuwar matashi tana da matuƙar muhimmanci, ko kuma matasa a cikin al'umma suna da matuƙar muhimmanci ta ɓangaren kawo ci gaba da canji cikin al'umma.
Mm.
To ta yaya ya kamata a ce al'umma sun mu'amalanci waɗannan matasa ta ɓangaren tarbiyyarsu da kuma kula da rayuwarsu ta yadda za su tashi su amfanar da ita wannan al'umma da suke rayuwa a cikinta?
Mm. Wato kasantuwar matasa suna da muhimmanci. Duk muhimmancin da suke da su, suna buƙatan ƙarfafawa da mu'amala ta ƙwarai daga ɓangarori guda uku.
Na'am.
Na farko, ɓangaren gidan da suka taso.
Na'am.
Na biyu, wato iyaye kenan.
Iyaye kenan. Na'am.
Na biyu, wato al'ummar da suke rayuwa a cikinsu suna da irin tasirin da za su yi ga waɗannan ta hanyar mu'amalar da za su musu da ƙarfafawa.
A cikinsu. Na'am.
Sannan na uku, idan sun shiga wato kaman makarantu, da irin tasirin da su ma za su musu.
Na'am.
Da haka su matasan nan, abu na farko suna buƙatan wato tarbiyya ta ƙwarai.
Na'am.
Akwai kuma abin da ya shafi ƙarfafawa, wanda duka za mu ba da misalai a kansu.
Na'am. To bari mu fara da abin da ya shafi tarbiyya.
Na abin da ya shafi tarbiyya, wato ana so tun daga farkon tasowar mutum a ɗaura shi akan abin da yake daidai ne.
Na'am.
Ba za a bar mutum a sake shi haka sakakai ba, kuma ba za a ɗaure shi a ƙuntata shi ba.
Na'am.
Sai ya zama an yi ƙasdi, wato an tsakaita, wato ya zama babu ƙuntatawa.
An ƙuntata mai.
In an ja can ya yi sarari da yawa, nan sai a ɗan tsuke. Saboda haka yawa ya zama a tsaya tsaka-tsaki, shi ba a ƙi shi gaba ɗaya ba, sannan kuma ba a sake shi gaba ɗaya ba.
Ma'ana ɗan tsaya tsaka-tsaki dai kenan. Ba a sake shi ba.
Don haka duk inda aka ga yayi ba daidai ba, za a tsawata masa, amma kuma ka tsawatawan ya zama kuma ta wuce waje an ƙaurace masa.
Na'am.
Misali, tun daga gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mana wannan tubalin.
Na'am.
Mun koma tarbiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa muru auladakum bis salati li sab'i, cewa ku wato koyar da yaranku ga yin sallah wato lokacin da suka kai shekara 7.
70. Na'am.
Wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahuma fil mabaji wa bainahum fil mabaji.
Bi 10. في المبادئ بينهم. نعم.
Kuma wato idan suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba, ku dake su.
Na'am.
Sannan kuma ku rarraba tsakaninsu a cikin makwanci.
Na'am.
Saboda me? Saboda rayuwar shi yanzu ta fara canjawa.
Ƙwarai.
A jikin shi, in ka koma ilimi na wato masu ilmin nafs, zai dinga samun wasu irin canje-canje wanda da bai san da su ba.
Na'am.
Saboda haka tun daga nan kaga an fara ɗaura masa cewa yawwa, ilimin sanin halayya ta ɗan adam.
Ma'ana ilimin sanin halayyar ɗan adam kenan. Na'am.
Kaga yanzu shi kanshi ya fara sanin cewa ashe ya fara hawa wani mataki.
Mataki na rayuwa.
Tunda in da ana kwantar da su ne shi da ɗan uwan shi, to yanzu an ce shi ga shimfiɗa shi, wannan ga tashi. Kaga an fara nuna mishi yana da wani matsayi na musamman.
Ƙwarai. Matsayi sosai.
Yana da matsayi na musamman. Saboda haka kaga ya fara samun wannan tarbiyya tun daga gida.
Na'am.
Da hakan ya samu wannan tarbiyya ta ƙwarai tun daga gida, tarbiyya akan al'amura na aƙida, tarbiyya akan abubuwa na ibada, tarbiyya akan abubuwa na yanda zai yi mu'amala da zamantakewa da mutane.
Na'am.
Da haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya mana nuni akan wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan akan al'amarin da ya shafi sallah kenan. Akan al'amarin da ya shafi zamantakewa da mu'amala, akwai wani daga cikin samari yana zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo cin abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga yana ta cin abincin, ya taba nan ya taba can, kamar yadda yara suke.
Na'am.
A san yara ka ajiye musu abinci, wannan sai ka ga yana ta taba ko ina da ina, yawa hannun shi na yawo, yana ganin kamar can ya dan fi maiko.
Hannun shi yana yawo cikin kwanon kenan. Abincin gaban shi. Na'am.
Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwabe shi.
Na'am.
Kaga yana nuna masa tarbiyya, ce ya gulam kul sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yali.
Tarbiyya ƙwarai. Na'am.
Kaga wannan tarbiyya ce.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yaro a daidai wannan lokacin duk abin da ka gaya masa zai ɗauke shi kuma zai ci gaba da jurewa a kai.
Sosai ƙwarai.
Yanzu wani yana tsoron cewa yaron shi ya fara cin abu da hannun hagu misali ya kwaɓe shi, zan ya kwaɓe shi kila zai yi kuka. Saboda haka kaga ya bar shi akan wannan abin
Eh, sai ya bar shi kuma gashi dama Hausawa sukan ce ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi.
ake tankwara shi. Saboda haka wannan yaro, wannan abin da aka ɗaura masa tun daga nan za a fara ɗaura mishi, wato akan shi zai tashi.
Ƙwarai. A kan shi zai tashi.
Ya ce san millaha, kaga tun yana ƙarami an ce ya san yadda zai ambaci sunan Allah wajen abin da zai ci.
Na'am. Ƙarami. Ƙwarai.
Cewa kul bi yaminika, sannan ka ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, sannan kuma ka ci abin da ke gabanka ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daura shi akan wata tarbiyya wacce take ba zai taba manta da ita ba. Domin duk abin da ka daura yaro akai, akan shi zai tashi, akan shi zai tashi.
Ƙwarai da gaske. Zai tashi ƙwarai. Sosai.
Kaga in aka daura shi akan wannan, shi zai dinga tunawa a koda yaushe ya zo zai dinga magana akan wannan.
Sosai ƙwarai. Sosai. Ai wani lokaci ma zaka ga yaro yakan ma iyayen shi gyara akan wani abu, su sai su manta, shi bai manta ba.
Kwarai, su za su koya mishi sun manta, kuma shi sai ya zo ya ci gaba a kai.
Ƙwarai. Sai ka ji ya ce baba ai ka ce mun kaza babu kyau.
Kwarai, ka ce kaza.
Ƙwarai.
Saboda haka irin wannan. Sannan akwai tarbiyya na mu'amala da zamantakewa.
Sosai.
Wani lokacin zaka samu uba akan zo gida neman shi, yakan ce ma ɗan, je ka ce babanka baya nan.
Na'am.
Kaga in yaro ya saba da irin wannan, shi ma kaga an koya mishi wannan ƙaryar, ko da a ce ba a karance aka koya mishi ba, amma a aikace an nuna mishi, shi ma nan gaba ya ɗauki irin wannan.
Kaga an koya mai ƙarya kenan. Na'am.
Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ɗin suna daga cikin abubuwan da za su ma mutum tasiri. Sannan al'ummar da yaro yake ciki, idan ta zama al'umma ce ta ƙwarai, yawwa, an gama da janibin iyaye kenan, an shiga abin da ya shafi society, shine al'umma inda yake zamantakewa da su.
Wannan an gama da janibin iyaye kenan. Na'am. Eh, al'umma, na'am.
A wancan lokacin zaka samu iyaye, idan yaro ya yi laifi ko da a waje ne, kowaye zai iya hukunta shi.
Na'am. Ƙwarai.
Amma banda yanzu, yana ɗaya daga cikin dalilan makwabci ya ɗauki ɗan wani kamar ɗansa, saboda haka zai iya kwaɓansa, zai iya masa uquba, sannan kuma bai isa ya zo ya kawo gida ya yi ƙara ba.
Sosai. Wani lokaci maƙwabci ne ma za ka ga sosai kamar ɗan shi ƙwarai. Na'am.
Uban ma in ya ji labari zai ce wane ka kyauta, ai duka 'ya'yanmu ne.
Ƙwarai. Zai ji daɗi sosai.
To kaga wannan shine wato tasirin al'umma a cikin abin da ya shafi wato gudunmawa da za su ma matasa, ya zama sun tarbiyyantar da su, sun nuna musu abin da yake mai kyau ne.
Wurin tarbiyyarsu. Na'am.
To haka nan idan makaranta ce, makaranta tana da irin abin da za ta iya bayarwa na gudunmawa.
Wannan shine na ukun kenan dama ka kawo iyaye da kuma al'umma sannan sai makaranta.
Na ukun kenan, yau akwai iyaye, akwai al'umma, akwai kuma makaranta.
Na'am.
To makaranta, lokacin da za a ɗauki yaro a kai shi makaranta, ta iya yiwuwa wasu ɗabi'u da yake a makaranta, shi wanda yake kulawa da shi a nan shine wannan wanda zai ba shi wannan tarbiyya ta gyara shi.
Na'am.
Na farko sanya masa ilimin da ake buƙata da sanya mishi wasu ɗabi'u a cikin zamantakewar shi da yara.
Na'am.
Wannan duka wanda yake karantar da shi, shi kuma shi zai dinga ɗaura shi akan wannan. Misali in yayi abin da ba daidai ba a can, shi zai nuna masa a ɓangare na irin wannan abin da ake buƙata, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Saboda haka kaga da haka in aka haɗa waɗannan guda ukun gaba ɗaya, sai kaga an tasar da wato wasu al'umma waɗanda suke gyararru, wanda kuma za su iya kawo gyara. Don haka abin na nauyin gaba ɗaya ne.
Eh, wato in na fahimce ka ya zama kamar dole akwai buƙata a samu wani irin aiki na haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ɓangarori guda uku.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To amma in ka duba a yanzu sai ka ga cewa Mafi yawanci za a iya samun ɗaya a rasa biyu, ko a samu biyu a rasa ɗaya, ko ma a rasa duka.
A rasa biyu, a rasa ɗaya. Ƙwarai.
Za ka ga ba iyayen ba, ba al'ummar ba, ba makarantar ba.
Ba makarantar ba, ƙwarai.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsala, ba a taimaka musu ba yanda za su wato asalin kawo ci gaba ga asalin al'umma.
Al'umma, na'am. To alhamdulillah. To Malam Ibrahim, baka ganin ya kamata a ce akwai wasu hanyoyi da ya kamata a ce an bi wurin wato ƙarfafa su waɗannan matasa ta yadda su kansu za su ji cewa eh lalle fa akwai wani nauyi a kansu ta ɓangaren ci gaban al'umma da kuma gyaranta?
Eh, lallai hakikatan akwai hanyoyin da ya kamata a ce ana bi. Misali, za mu ɗau misalin abu guda ɗaya. Alal misali, duk lokacin da matashi ya yi wani abu, idan abin ne ya zama mai kyau ne, yana da buƙatan a ƙarfafa shi.
Na'am.
Ba a yi haka kawai garas da shi ba, a ƙyale shi, a nuna kawai abin ai bai yi ba ma, ko kuma a'a ai wannan yaro ne yana cikin mutane bai kamata ba.
A wofantar da shi.
To wannan an kashe masa gwiwa.
Ko kuma wani lokaci ma a ce kamar yana nema ya rashin kunya ne ya zaƙe ya shige gaban manya.
Yawwa, sai a ce to ai wannan ba shi da kunya. To amma idan muka koma rayuwar magabatanmu, haka suka tafiyar da rayuwarsu.
Na'am.
Akwai misali, wata rana Umar ɗan Khattab tare da manya-manyan sahabbai suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ɗan shi Abdullah ɗan Umar.
Na'am. Sallam. Abdullahi dan Umar kenan. Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi mumini tamkar wata bishiya ce, kuma ita bishiyar nan ganyenta baya faɗuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce waye zai kwatanta mu wannan bishiyar ce? Sai Abdullahi dan Umar ya ce sai abin ya faɗo a zuciyata cewa bishiyar dabino ne, amma na yi yunƙurin zan faɗa sai na ga akwai Abubakar, akwai Umar, akwai manya-manyan sahabbai, sai na janye ban faɗa ba.
Na'am. Na'am. Ma'ana sai ɗan ji nauyin manya da suke zaune a wurin.
Sai na ji nauyi kamar da yadda ake yi ɗin, in kana cikin manya za ka ji nauyinsu.
Na'am.
Sai ya ga cewa bai kamata, kaga saboda ya riga ya samu wannan tarbiyya ɗin ta cewa idan akwai babba a waje sai ka bari ya gabatar da abin da zai gabatar.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wanda a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ji ba wanda ya bashi amsa, sai ya ce ai innaha nakhla, sai ya ce ai bishiyar dabino ce.
Na'am. Na'am.
To sai Abdullahi dan Umar da suka koma gida sai yake gaya ma mahaifinsa Umar, yake cewa wallahi abin ya faɗo a zuciyata cewa bishiyar da ake nufi kenan, amma ganin ku sai ya zama na ji nauyin na faɗa. Umar radiyallahu anhu yake cewa to ai ni ba haka na so ba, ai ni da ka faɗa shine abin alfahari a wajena. To kaga wannan me yayi kenan? Kaga ya ƙarfafa shi, ya ƙarfafa shi akan inda yayi wannan.
Ya ƙarfafa shi ƙwarai.
Haka nan Umar radiyallahu anhu yakan ɗauki Abdullahi dan Abbas ya shigar da shi majalisar shi ta wato asalin shugabanci lokacin yana khalifa.
Lokacin yana khalifa kenan.
Wasu daga cikin sahabbai suka ce mu ma muna da 'ya'ya, 'ya'yan namu kuma muna iya zuwa da su, ba wai kowa. Umar radiyallahu anhu bai hana su ba, amma akwai abin da yake so ya nuna musu.
Na'am.
Yake ce musu ai akwai suratul Nasr da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita, me take nufi?
Idza jaa nasrullahi wal fath.
Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah, har zuwa ƙarshen sura.
Na'am.
Yace me za ku faɗa akai? Wasu a cikin su manya-manyan sahabbai ne muhajirun. Wani ya ce a ana nufin fathu Makka ne, wasu ce a ana nufin shekarar da wato mutane za su shiga musulunci gaba ɗaya. Sai ya ce ma za tara ya ibn Abbas, ce kai Abdullahi dan Abbas me kake gani a nan?
Na'am.
Yake cewa wallahi ni ba na ganin komai illa cewa ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusa ne.
Ya kusa, na'am.
To sai Allah Maɗaukakin sarki wato yake mishi nuni da cewa wato ajalin shi ya kusa, don haka ya yawaita istighfari da sauransu.
Na'am.
To a nan Umar radiyallahu anhu yake cewa wallahi ba abin da na sani akan sura face wannan abin da ka faɗa.
Wannan abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa.
Sosai. Haka nan akwai misali wani lokacin na jawo su a jiki da rashin nesantar da su.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Abdullahi dan Abbas a bayan shi akan abin hawa, yana tafiya da shi.
Ya goya shi a bayan shi. Na'am.
Kaga yanzu a ce babban mutum ya ɗauki ƙaramin yaro ya goya shi a bayan mashin ko a bayan keke.
Ƙwarai.
In a cikin al'umma ce wacce ba su da irin wannan tarbiyya sai ya zama ko abin dariya ko abin wauta ko abin magana.
Sai ya zama abin magana ma a gari. Ƙwarai.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi, kuma da ya tashi mishi magana sai ya kira shi da irin salo na irin shekarunsa, ya ce ya gulam, ya kai matashin nan, inni u'allimuka kalimat.
Matashi, na'am.
Ya karantar da shi waɗannan abubuwa ɗin. To wannan shine ada'a ya sa Abdullahi dan Abbas ya iya kiyaye wannan abu.
Ƙwarai. Sai gashi Abdullahi dan Abbas a ƙarshe ya zama babban malami cikin sahabbai.
Sai gashi Abdullahi dan Abbas shi ya zama babba kuma yana isar da wannan saƙon da har a wannan lokacin bai mance ba.
Bai manta shi ba, na'am. To alhamdulillah Malam Ibrahim, lallai wannan bayanai bayanai ne masu matuƙar muhimmanci kuma masu amfani wanda al'umma suke matuƙar ƙishirwansu. To amma sai dai Kamar yadda akan ce laifin daɗi ƙarewa.
Ƙarewa, haka ne.
Gashi lokaci ya hararo mu, da alama lokacinmu ya ƙare, za mu dasa aya a nan. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma muna fatan masu kallon mu za su ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba masu zuwa na wannan shiri namu na Don Matasa.
Amin.
A ƙarshen wannan shiri, muna godiya ga babban bakonmu na wannan shiri ne, Malam Ibrahim Imam. Sannan kuma a ƙarshe, ni da na jagoranci wannan shirin a madadin sauran abokan aiki na nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط